Ba su gama ba. Wannan ba su ɗora ba masu stream. Nasu kuma ya fi kowane muhimmanci. Wannan nasu musamman. Duk duniya shi ake kallo. Kuma duk wanda ake streaming bana ba mai kyan nasu. Ko ba da hannu suke riƙewa ba. Sun sa tripod.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab wanda yake nan herkwatar ƙungiyar Izala ta Najeriya a kuma nan Utako, babban birnin tarayya Abuja. A yau muna 14 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 15 ga watan huɗu, shekara ta 2022. Taimakon marayu. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hajiya Sadiya mai abinci a gindin mangwaro.
Hajiya Sadiya mai abinci a gindin mangoro. Ana rama ka taba zuwa ka taba?
Eh, akwai bafulatana ita ba ta kawo komai ba.
Hajiya Sadiya ta ba marayu gudunmuwar turamen zannuwa guda 50 da kuma shadda turmi 20.
Saura gwaggo.
Akwai Hassana Muhammad. Yau na fahimci mata su ne sahun gaba. Hajiya Hassana Muhammad ta ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Ya Allah, da Hajiya Sadiya da ita Hajiya Hassana, Allah ka duke su albarka. Ya Allah, ka zuri'a su albarka. Ya Allah, ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Ya Allah, da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Alhaji Sani Sa'idu Habib ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 32,000. Allah ka yi wa Alhaji Sani Sa'idu Habib albarka, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Daga nan akwai Muhammad Usman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah ka yi wa rayuwarsa albarka. Tijjani Sale Aminu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Akwai Alhaji Isa Ismail da Aisha Baba Lamba da Mariya Shehu da Ramatu Isa Muhammad da Fatima Nuruddin. Wayannan bayin Allah su biyar sun aika wa marayu kowa gudunmuwa ta naira 10,000. Kenan gudunmuwa da suka ba marayu naira 50,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Wasu bayin Allah su 15. Wasu bayin Allah su biyar sun aika wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000 5,000. Shine naira 25,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. To ga wasu bayin Allah su kuma su 87 da naira 100, 200, 300, 1,000, 2,000 har zuwa 4,000 sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 103,200. Ya Allah, duka waɗannan bayi naka, ya Allah ka san su. Allah ka duke su albarka. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu lokacin da 'ya'yansu za su zama marayu, ya Allah ka kula da 'ya'yansu, ka tsare su, ka tsare zuri'arsu daga kowace irin fitina, ka buɗe musu ƙofofin tattalin arzikinka. Ya Allah, da mu da su ka azurta mu da shan ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutane da suke miƙo a masallaci sun miƙo gudunmuwa ta naira 26,200. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka san waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa. A yau gudunmuwar marayu mun samu naira 326,400 da turmin atamfa 50 da turmin shadda 20. Ya Allah, bayan da suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa aljanna ta zama komarsu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira. Ku ci gaba da taimakawa marayu, fushin da Allah ya da Najeriya Allah ya huce. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya canja mana musibar da muke fama da ita da rahama. Ku ci gaba da tausayawa marayu, Allah da ke sama da ku ya tausaya muku. Mu ci gaba da taimakon marayu in muna so mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akawun din marayu, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. Banki shine Jaiz Bank. Sai akawun number na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000.
455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Ana rama ina muka kwana?
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, nufassilul ayat, muke rarrabe ayoyi daki daki, muke bayani filla filla, dalla dalla, gwari gwari, yadda duk dakikancin ka sai ka gane me Allah yake nufi. Allah ya ce mun yi wannan ne wa la'allahum yarji'un, ko sa dawo su bi hanyar Allah. Allah ka ba mu ikon dawo mu bi hanyar ka. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Malamai da su Allah yake amfani ya gyara al'umma. Malamai su ne masu me gyara al'umma. Shi yasa idan malami ya lalace ya fara batar da al'umma, yafi kowa hatsari, yafi kowa hatsari. Idan fitsari ya taba tufafi, me za a nemo a wanke? Sai a nemo ruwa a wanke. To yanzu maganar da ake yi, fitsarin cikin ruwan ya shiga. Shi ruwan da in ana so a tsarkake ake tsarkakewa da shi. To yanzu kaddara ta riga fata, fitsarin cikin ruwan ya shiga. To shi ruwan ana so a tsarkake shi, me za a je a nemo? Sabulu za a nemo ko omo a tsarkake ruwan da shi? Sai dai a zubar, ba yadda za a yi tsarkake shi. To wannan ne yake gwada maka hatsari. Malami da shi ake gyara al'umma. To in ya lalace, ta ina za a kamo gyaransa? Shi yasa ya zama yake da hatsari ƙwarai da gaske. Allah ka tabbatar da malamanmu akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce watlu alaihim, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labari, ka karanta musu. Me za ka karanta musu? Shine naba allazi atainahu ayatina, labarin wannan wanda muka bashi ayoyinmu. Malami ne da Allah ya bashi ilimi. Shi yasa sai aka yi amfani da kalmar naba'u. Akwai bambanci tsakanin naba'u da khabaru. Idan aka ce khabaru, labari, amma labarin da bai kai girgiza ƙasa ba. Ina fata an gane wannan. Labarin da bai kai ya girgiza ƙasa ba, kamar a ce Adamu ya saki matarsa. Wannan wata ƙaramar ajanda ce. Ko Laraba ta yi yaji, ko ta sa citta ko ba ta sa citta yaji ba, wannan ƙaramar matsala ce. Ba sai dai kowa gane wannan. Amma idan aka ce an yi juyin mulki a ƙasa, wannan ƙaramin labari ne? Babban labari ne. To labarin da ya kai ya girgiza al'umma shi ake cewa naba. Shi yasa Qur'ani mai girma ce amma yatasaaluna.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
Lokacin da manzon Allah ya shelanta wa duniya cewa shi annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. To dai da ka shiga garin Makka, labarin kenan. Duk wanda ya haɗa dan uwansa, kai ka ji me yake faruwa? Kwarai na ji, ashe kai ma ka ji. Da ka wuce ka haɗu na gaba, wai ka san me yake faruwa a Makkan nan? Kai ma labari ya same ka kenan. Ani ma na samu labari. Shine Allah ya ce amma yatasaalun, ai an ayi shay yas'alu quraishun ba'dhum ba'dha. Akan menene kan quraishawa suke ta tambayar juna? Duk inda ka je ajandar kenan. Sai Allah ya ce anin naba'il azim. Daga labarin nan ne mai girma, shine saukarwa manzon Allah da alqur'ani mai girma sallallahu alaihi wasallam. Kaga labari ne da yake da girma. Kama ayi zaɓe sai a ba da sanarwa da ya ci zaɓe. Kamin a ba da sanarwar wanda ya ci zaɓe a ƙasa, zaka ji Najeriya tsit. Duk wanda ka da shi akwai labari kuwa, ana nan dai ana jira. Haka ne? In a jiha ne, duk wanda ka da shi, wai me ake ciki? Ana nan dai ana jira. To ya akwai dan haske haske haka nan? A'a, akwai haske. To Allah sa kana fada duhu. To saboda muhimmancin labarin wannan malamin, Allah ya kira labarin da naba. Amma ba kira sunan shi ba.
In kana karanta tafsirai zaka ji an ce sunan shi Bil'amu dan Ba'ura, har uban ma an samu sunan shi, amma da Qur'ani shi bai faɗa ba. Saboda kullum shi Qur'ani ba suna ke da muhimmanci a wajen shi ba. Me ke da muhimmanci a wajensa? Darasin da za a koya daga maganar. Domin aka faɗi mutumin ga sunan shi, sai hankalinka ya koma kan matsalar ta shafi mutumin. Yana ba duniya darasi ne da za a karanta daga nan a amfana da shi daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba sani ba ko an gane karatu. Wannan dalilin ne yasa Qur'ani bai damu da kiran suna ba. Wai an kama wani malami ya yi mutane wa'azi cewa zina ba kyau. Kawai da daddare tsallaka katangar gidan mutane aka kamo shi. An fara dukansa sai wani haska. Ya ce inna lillahi. Ashe malam ne. Ya ce da Allah duka kawai banda kiran suna. Wani ya ce Allah gafarta malam, ba kai kashe mana zina ba kyau ba? Ya ce a to ni din yanzu ta mun kyau ne. Ya gaskiya ya faɗa ko? Shi din ba yanzu bata masa bai ba? Shi din ba bata masa kyau ba. Shi wannan malami da muka bashi ayoyin mu, muka bashi ilimi. Allah ya ce fansalakha minha, sai ya saburu daga ayoyin. Yayi me? Ya sabu da ake cewa salhu. A yanka rago a fede fatar a cire ta, shi ake cewa salhu. Da Allah bayan an fede fatar akwai likitan da zai zo ya mai da ita? Ai ko sufa gudu aka sa ba za ta koma ba. Ta fita, ta fita kenan. Shi yasa Larabawa suka ce in salakha min shay'in idza kharaja minhu wa lam tuhaddithu nafsuhu an ar-ruju' ilayhi. Idan ka fita daga abu ko zuciyarka ma bata taɓa baka shawarar ya kamata ka dawo ba, to irin wannan mutumin sai a ce in salakha anhu, shine fan salakha minha. Ya tattara ayoyin ya aje, ya ƙi aiki da su, ya fita, ko a ransa bai taɓa tunanin ya kamata ya dawo ya aiki da wayannan ayoyin ba. Shi yasa Qur'ani sai ya ce fansalakha minha. Allah ya ce fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi. Kenan malami idan ya lalace ya fi ƙarfin shaytan ya bai jagoranci. Jahili ne shaytan yake jagoranci, ba malami ba. Shi malami in ya lalace, in aka tinkari banna, to shedan din ma bayansa zai biyo, malamin zai gwada masa yadda za a yi. Saboda shi malamin yana da experience da kwakwalwar da zai kawo abin da shedan din ma bai tuno da shi ba. Shine fa atba'ahu ash-shaytan. Ba a ce fata bi ash-shaytan sai bi shedan ba. Wane ne ya bi shi? Shedan. Malaman larabci sukan ce, akan ce atba'al qauma, atba'al qauma. Idan aka ce atba'al qauma, abin da ake nufi shine sabaquhu falahiqa bihim. Su mutanen sun riga shi, sannan shi ya zo daga baya me ya same su, sai a ce atba'al qauma. Saboda haka fa atba'ahu shaytanu, ya riga shaydan zuwa, sannan shaydan ya me ya zo ya same shi daga baya. Allah ya ce fa kana minal gawin, sai zama cikin batattu, sai zama cikin halakakku. Kuma ku lura ku gani, idan malami ya bata, ɓannar da yake kawo a bayan ƙasa, dole shaidan ya ganshe ya ce aka ramaka Allah, dole shaidan ya sara. Da labarin tambaye ku, suwa suke rubuta wa karuwa suratu Yusuf a wanke a bata, a ce ta rinka wanke farjinta da shi, zai ƙara test ta samu kwastomomin karuwai a duniya da yawa? Malamai da suka lalace, malamin tsubu. Da Allah shaidan ya taba tuno wannan? Ya shaidan zai gano wannan ya shege? Suwa mace za ta zo ta ce ina so in mallake mijina? Suna nan cikin Abuja nan. Abin ban mamaki kuma a Sheraton suke sauka da Nikon da manya-manyan hotel ɗin nan. Ba ƙananan hotel suke sauka ba. Da mace ta zo ta ce wa malam, ala gafarta malam boka, dan ba malami ba ne, lalataccen malami ne, ina so in mallaki mijina sai da ne da shi.
Abu biyu zai ce ta samu mashi. Abu na farko zai ce ki kawo min jinin hailanki, sinadari na farko kenan. Abu na biyu, ki kawo min maniyin mijinki da ya sadu da ke. Shikenan za ta kawo. In ta yi haila, haila ta ɗauke, in ta yi haila kamin haila ta ɗauke za ta sa kwalba ta tari jinin sai ta aje. Idan ta samu tsarki to sai ta ɗana matar ku, ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ta kashe ɗaurin ɗan kwali ya kalli kudu maso arewa. Saboda kana dawa kai kuma ka fara rawar kafa. Idan kaddara ta kama kuka kwanciyar aure, sai da tashi ta shiga banɗaki, ka ɗauka ta je ta ɗahara ne, ta yi tsarki, za ta yi ta matsa gabanta, wannan maniyin sai ya shiga cikin kwalbar, sai ta je ta kai wa boka. Yanzu ya samu sinadari guda biyu, sai ya ƙara da fitsari, sai ya gauraya, sai ya samu allon farin ƙarfe. Wannan najasar ita ce tawadar da ita zai rubuta ayoyin Alƙur'ani mai girma. In ya rubuta ayoyin Alƙur'ani mai girma, daga nan kuma sai ya mai, sai ya wanke, sai ya bata. Kun sai idan ya bata mai zai ce mata? Sai ya ce ta sa maka a abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba kan musiba kenan. Yanzu kuma wannan kazantar wa zai cinye ta? Kuma abinci za a saka maka. Muna maraba da mai girma minista, minista ayyuka, you are highly welcome. Wai wannan najasar kuma har yanzu kai za a sakawa a cikin abinci. Ya ce to ki ɗauki mataki kar ya gane. Ta ce ba matsala, na san shi, ba abin da yake so kamar mai vegetable. Za mu sa busasshen kifi, a sa karafish, a sa dunkulen magi, a sa kori, a sa onga, a sa sufi, sai a batar da bakin zara. Kawai ka zo ka sharbi taushe kana ta santi, baka san ka sharbi bala'i ba. Kawai sai ga mutum ya koma kwarkwar, ya koma wani fagal fagal haka. Daga nan sai abin da matar ta ci. Shi yasa mata da sun ga mata ta daka wa miji tsawa, jikinsa yana rawa, sai su tafa su tuntsire da dariya su ce ya ci jini, ya ci jini. Wani jini ne ya ci? Jinin hailata da shi aka hada wannan bala'i. Da Allah wannan bala'i shirin ya san wannan karatu? Amma wa ya gano wannan karatun? Malamin da ya lalace. Suwa ke cewa a je a makabarta, mutum ya mutu an sa mai likafani an binne shi a cikin sutura, su ce a je a tube shi tsirara a kawo musu likafanin, za su haɗa lakari da shi. Shaidan ya san wannan karatun? Bai san shi ba. Wa ya san wannan karatun? Malamin da ya lalace. Waye zai ce a kwakwalo idon jariri? Malamin da ya lalace. Wa zai ce a je a yanko al'auran namiji a haɗa lakani? Malamin da ya lalace. Wa zai ce a yanko fata farjin mace da shi za a haɗa laya? Wa ke haɗa wannan sharrin? Malamin da ya lalace. Wa zai ce a je a yi zina da dabba don buƙata ta biya? Malamin da ya lalace. Wa zai ce a je a yi zina da mahaukaciya? Kawai ka gani gogi sun rarrabe mahaukaciya an sa a cikin wata bakar jib mai tinted, an mayar an rufe, sai bayan kwana kaɗan ka ga mahaukaciya tana yawo da ciki, ka rasa yadda aka yi. Wani babba ne a ciki an ce masa ba zai ci takarar sanata ko House of Reps sai ya murƙushe mahaukaciya, shi yasa aka jajibo masa ita. Ƙazami. Wa ya sa shi? Malamin tsubu. Suwa suke sawa a zina da gawa? Gawa. Baiwar Allah ta mutu a asibiti, wata ma da daddaren za a yi mata wankan janaba, abin da wankan gawa, a sa mata likafani, sai da safe za a yi jana'iza a binne ta, a kai ta makwancinta. A ba mai gadin mucuware kuɗi Kawai ya buga wani waya. Idan ya buga masa waya, kawai ya taso. Kawai abin da zai ce mashi mai lamba kaza. Shikenan kawai sai ya shigo. Baiwar Allah an mata wanka, an tsarkake ta, an tsaftace ta. Yayi zina da ita, ya sa mata najasa saboda bukatarsa ta duniya. Su ake kulla wannan bala'i. Shedan bai san wannan bala'in ba, amma lalataccen malami ya san wannan. Wani irin bala'i ne wannan? Mun yi wa'azi a wata makaranta a Adamawa, wata baiwar Allah ta rubuto tambaya, sai da muka yi kuka. Ta ce, malam, ya zan yi Allah ya yafe mu? Ana ji na? Na can baya suna ji na? Za mu ci gaba da karatu saboda masu rekodin suna ɗauka. Ta ce, ana gafarta malam, ya zan yi Allah ya yafe mu? Me ya faru? Ta ce, ina da kishiya, na ji ba zan iya zama da kishiyar ba. Ta ce nan take na shiga bokaye, na samu wani irin munafikin boka. Ya ce ya san kulumbotan da za a kashe kishiyar. Ya ce wallahi ko a haukata ta. Na ce a haukata ta. Ta ce yanzu haka kishiyar tana nan ta haukace shekaru, tana yawo tsirara, tana kwana a juji, tana jefe-jefe da yara. Ta ce ba nan musifa ta kare ba, kishiyar tana da ɗa namiji, yaro ƙarami. Ta ce shi ma yaron na ji ba zan iya zama tare da shi ba. Ta ce na sa masa maganin ɓera, ya ce mutu. Ta ce ne ta kukan ƙarya, an ɗauka da gaske ne. Ta ce ban taɓa jin zuciyata ta sarara ba sai a ranar. Yanzu na zo na ji wa'azi, na gane addini, malam ya zan in tuba Allah ya yafe mu? Allah. To shedan ma sai dai ya bi bayan malamin, ba shi zai bi bayan shedan ba. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce fa atba'ahu shaydanu, sai ya ce fa kana minal gawi, sai ya zama cikin halakaku. Allah ka tsare mu da fadawa cikin halaka. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce walau shi ina da mun so da mun ga dama, wannan malamin la rafa'anahu biha, da mun daga darajarsa da ayoyin da muka bashi, da mun bashi ikon yin aiki da ayoyin yadda darajarsa za ta ɗaukaka. Sai Allah ya ce walakinahu akhlada ila al-ardi, sai dai shi malamin akhlada ila al-ardi. Menene akhlada ila al-ardi? Rakana ila dunya, ya karkata zuwa ga ina? Zuwa ga duniya. Duk waɗanda suke wannan kulle-kullen bala'in da sunan malanta, a hada da aljanu a cinno wani irin bala'i, da Allah mai suke nema? Duniya suke nema. Kai ma saboda rashin hankali wai ka tafi wajen su neman duniya. Wai ka ga mutum yayi sakandare, yayi digiri, wani ma yayi masters, wani ma yayi PhD, wani ma yayi aikin gwamnati tun daga matakin farko har ya kai assistant director, ya kai director, har ya kai permanent secretary. Wani ma matsayinsa ya kai a gwamna a bashi jiha sama da miliyan 4 a ƙarƙashinsa, hankalinsa ya kai ya jagorance su. Ko a bashi minista a ɓangarensa duk Najeriya a ƙarƙashinsa ake. Wai amma sai a samu wani boka ɗan ƙauye ƙazami, ko firamare bai taɓa yi ba. Wannan wani irin sakarci? Ko firamare bai taɓa zuwa ba.
Wai amma shi yake controlling wannan mutum da ya ilimi, yake da experience da gogewa, ya je Ingila, ya je America, ya je Faransa, ya je Bulgaria, ya je Rasha, ya je ƙarshen duniya Australia, ya je Scandinavia inda ake dusar kankara. Duk duniya ba inda bai je ba. Wai amma ga wani ɗan ƙauye wandonsa ba guga, da inda ake ɗebo wa shanu ruwa na ake ɗebo masa ya sha. Wai kuma ka zo ka zauna, wai yana gaggaya maka ya za yi. Wace irin toshewa basira ce wannan? Ni dai a duba mun, an ce an ba da sunana cikin ministoci, to a gane mun wace ministry za a bani. Wai an ce an ba da sunan sa, wani ministry za a ba shi. Wannan ne rashin hankali ne. Wannan ɗan ƙauye ya za a yi gane wace ministry za aka baka? Ba shi zai baka haushi ba. Kuna cikin magana sai a ɗauke wuta. Wai kuma sai ya fara laluben ashana. Wai bai iya gano saura minti 5 a ɗauke wutar lantarki ba. Wanda bai iya gano saura minti 5 a ɗauke wutar lantarki ba, wai shi zai gaya maka abin da za a yi a bila wata mai kamawa. Wutar lantarkin ƙauyensu bai gane yanzu saura minti 5 a ɗauke ba. In dai ya san abin da za a yi gobe, ya kamata kamin a ɗauke wuta an ga ya kunna fitila. In na ce ala gafarta mala, ya kake kunna fitila ga wutar lantarki? Ya ce ka san mun san abin da ba ku sani ba, saura minti 5 a black out. Minti 5 daidai sai aka ɗauke wuta. An ɗan samu dama dama ko ba samu dama dama? To bai kai ya gane za a ɗauke wutar lantarki ba. Wai na gaya maka me za a yi wata mai kamawa, za ka ci zaɓe ko ba za ka ci zaɓe ba? Kai kan wani irin mahaukaci ne, kuma ka yi karatu. Da Allah mutumin nan yana iya bada gwamna, da me shi bai zama gwamnan ba? Duk wanda yake zuwa ana faɗuwa a gaban su, ana gafarta mana a sa mana hannu in ci zaɓe. Kai kana jin da ya san yadda zai iya mai da mutum gwamna, ko shi bai yi karatu ba, ƴaƴansa babu wanda ya karatu da ba zai iya tura zama gwamna ba, sai ya ɗauko gwamna ya turo gidanku dan shi ne mahaukaci. Ya za a yarda da wannan? Akwai bokayen da wallahi yanzu idan manya za su je wajen su, sai an sa su azumi. Azumi. Akwai wani gwamna yana sai ga wani boka, ya ce to mun za a ga mu sai ka ɗauko azumi. Aka ce wai excellency malam ya ce wai sai an yi azumi. Gwamna ya ce wonderful. Fasting, aka ce fasting, ya ce terrible. Ya ce ni na Ramadan ɗin ma da ƙyar nake yi. Aka ce to malam da ya ce sai ka ɗauko azumi za a gaishe. Ka ce a buga malam waya ko akwai alternative. Ala gafarta malam, His Excellency ya ce wai magana azumin nan ba wata dabara da za a yi ko a yi wata sadaka haka ko wani abu a canja ba sai ya yi azumi ba. Ce in dai nan zai zo yana da rabo to sai ya ɗauko azumi. Dan mu ganin mu in baka da rabo ma Allah ba zai barka ka zo ba. Aka ce ya za a yi, ce to ADC sai a sa alam a tada mu ƙarfe 4. To Allah gafarta malam, me yasa ya ganka sai an ɗauko azumi? Ya ce eh, ai lokacin da Annabi Musa zai je miƙati ya gana da Allah sai da aka sa shi ya ɗauko azumi, shi yasa ni ma in za a gani sai an ɗauko azumi. Yanzu kai wai a basira ka har yanzu baka gane wannan mutumin ya mai da kansa Allah ba? Annabi Musa da zai ɗauki azumi zai je ganawa da waye? Da Allah. Aka ce yo azumi.
وواعدنا موسى 30 وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Kenan da zai je miƙati ya gana da Allah ne aka sa ɗauko azumi. Shi ma yanzu zaka zo wajensa sai ka ɗauko azumi. Kenan shi ma ya zama me? Ya zama Allah kenan. Kuma har yanzu kai baka gane ka zama arne ba? Wai har yanzu jira kake he mun zo mun ce ma kai kafiri ne? Ka riƙa tambayan wai ta ina ka zama kafiri? Ta ina ka zama? Wallahi babban musifan da muke fama da ita a ƙasar nan kenan. Ranka da ya kamata kuma na wata doka a house da majalisa cewa bokanci is a criminal offense punishable by death in Nigeria. Domin ɓannar da suke sawa ana Allah kadai san iyakarta. Ɓannar da suke sawa yi kuma ƙarya suke. Da Allah a Najeriya an kana so a maka yasin mai majaujawa, ina ake cewa ka je? Maiduguri. Yasin mai hayaki, Maiduguri. Yasin mai kaza kaza, ina ne?
To duk maluman nan masu yasin mai majaujawa, yasin mai hayaki, yasin mai barkono da suke Maiduguri, ya kai yan Boko Haram yara suka je suka kore su. Ina malaman suke? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk sun gudu sun bar allon ƙarfe, an bar baduhu, an bar, an bar, an bar, an duk sun gudu. Akwai wanda yana gama yana waya da irin wannan malaman a nan Kano. Ya ce, a ba matsala, ka zama gwamna ma kawai. Ai mu da kaga kayi magana da mu, to Allah ya tabbatar zaka zama ne. Idan ba zaka zama ba, ba zai ka kai magana da mu ba. Saboda ka ci shi wani Ahlus sunna ne, sai rinka jin wasu maganganu sirri. Ya ce, ana gafarta malam, kai kan ba malam wani ba ne? Ya san shi da dadewa. Ya ce ni ne. Ya ce da ba Maiduguri kake ba? Ya ce a Maiduguri nake. Ya ce ya aka ka dawo Kano? Ya ce fitinar yaran nan sun hana mu zaman lafiya, don mu tsere da ranmu muka gudu. Ya ce dan ka da mu hankali, yara su koro ka daga Maiduguri ka dawo Kano, kuma kana ga mun zaka mai da ni gwamna dan ka ɗauke ni shashasha. Shine walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa. Allah ya ce fa masaluhu, misalin sa irin wannan malami da ya lalace, ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji wani misali, kare. Ana yanka kare a suna? Alayya? A walima? Ba yankawa. Ya halatta ka aje kare domin sha'awa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya kiwon kare, ya aje kare a gida don sha'awa kawai, a kowace rana za a ɗebi ibadarsa da ta kai girman dutsen Uhudu a ƙona. Gobe ma za a ɗebi, in akwai ibadar kenan. Me wannan yake nuna? In babu ibadar, za a ɗebo zunubi kamar girman dutsen Uhudu a danna maka, saboda ka aje kare kawai don sha'awa. Yau ga malami ana siffanta shi da me? Kamar salil kalbi. Allah ya ce in tahmil alaihi, shi kare in kai ɗauki a kansa ka kai masa duka, yalhas, sai ya fara shashsheka, yana lallagi da harshe, yana fidda harshe waje. Auta turuku, in ka ce bari in ƙyale shi, kar ka ɗauka zai zauna lafiya, nan ma yalhas, zai ci gaba da lallagi. Haka kare yake. Shi yasa malamin da ya lalace bai ƙara zama lafiya a duniya. Ko yaushe cikin bala'i da musiba za a gan shi. In kun ƙyale shi ma yana cikin musiba, in kuma wa'azi ma yana cikin musiba, shi kawai haka yake. Sai Allah ya ce zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Wannan shine misalin mutanen da suka kareta da ayoyinmu. Faqasusil qasasa. Allah ya ce ka karanta musu wannan kissa, ka kissanta musu wannan labari, la'allahum yatafakkarun. Wataƙila za su dawo su yi tunani, su dawo kan hanya ta ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu dace. A wani wurin Allah ya kamanta malamin da ya lalace da jaki. Suratul Juma'a.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah yana ba da labarin malaman Yahudawa da ya ba su ilimin at-Taura. Allah ya ce masalul ladzina humilu Taurata. Misalin waɗannan malamai da aka ba su at-Taura aka ɗora musu aiki da ita, sun malami hamiluha, sannan suka ƙin aiki da at-Taurar. Allah ya ce kamar masalil himari, kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfara, yana ɗauke da littattafai. Ku sake jin wani misali ko mai hatsari. Can an siffanta shi da kare, nan kuma an siffanta shi da me? Da jaki. Da Allah jaki yana da albarka? Jaki. Shi jaki matsala ne. Da za ka ɗora wa jaki zinari, kai ko ƙur'ani ka ɗora masa, in ya samu toka zai birgima ko ba zai birgima ba? Zai birgima. Haka lalataccen malami yake. Haka lalataccen malami yake. Duk yadda kake ganin shi zai iya kaskantar da kansa akan duniya. Akan duniya zai iya kaskantar da kanshi. Sai san ka je ka samu malam a fada Alhaji ana cin dumame, ba ka yi bambanta tsakanin wanne ne malam wanne ne jahili, in dai dan duniya ne.
In Alhaji ya ce to Allah sa dai mu gama da duniyar nan lafiya mu samu aljanna, ya ce haba Alhaji, ya zaka tada hankalinka? Allah bai son ka zai baka kuɗi? Ai babba a nan duniya, a lahira ma babba ne. Ka masalin duniya ka masali lakire. Wata ayar da har yau mun neme ta Qur'ani mun rasa inda take. Wa ya gaya maka babba a duniya shine babba a lahira? Qur'ani ya ce kafidatun rafi'a.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
Allah ya ce kiyama tana ɗaukaka wasu a duniya ba komai ba ne, sai mun je lahira muga sun zama manyan mutane. Tana kaskantar da wasu a duniya su ne manya, sai an je lahira a gaba kowa ba ne. To ina ka samo ka masalin duniya ka masalin lakire? Akwai wanda ya sha girki ma ya ce Alhaji ya ce a lura da tarbiyya, Qur'ani yayi magana akan ta. Ce to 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 to. Ce aya ce a Qur'ani. Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikiwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida. Yana shin to wajen aya uku ya musu an gudu da kan zabo bai sai da ayar ta duba ba. To jaki duk abin da ya ɗauko duk darajar abin zai iya birgima a ƙasa.
إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Abu na biyu, shi jaki Allah ya ce muryarsa ba albarka a ciki. Shi yasa duk sautin da Allah ya fiƙe shine sautin jaki. To malami in ya bar Allah shi ma zaka ji duk maganarsa babu alheri a ciki. Duk maganarsa sai dai ta haifar da fitina. Duk maganarsa sai dai ta haifar da ɓanna. Duk maganarsa sai dai ta jawo ƙasa musifa, ta jawo ƙasa bala'i. Ba za ka ji kalma da za ta taimaki al'umma, ta taimaki ƙasa, ta haɗa kan al'umma daga bakin shi ba. Saboda yayi me? Ya lalace. Abu na uku, jaki ana yankawa? Ba a yankawa a suna, ba a yankawa a, ba a yankawa a, ba a yankawa, ba a yankawa, ba a yankawa. Saboda shi jaki jaki ne kawai. Abu na huɗu, kashin akuya yana taki, kashin tinkiya yana taki, kashin shanu yana taki, kashin jaki yana taki. Ai ka kuskura ka kai kashin jaki gona ka gona ta mutu kenan ba sa ba har abada. Kashin jaki baya taki saboda babu albarka a ciki. To haka malami idan ya lalace komi nashi babu albarka a ciki, babu albarka. To ba na hatsarin yake ba. Malamin ya lalace bakinsa guba ne. Bakinsa me? Guba. Shi yasa aka siffanta shi da kare, aka siffanta shi da jaki. Manzon Allah ya ce idan kare ya lallage a cikin kwano, to kamin a yi amfani da kwano a wanke sau nawa? Sau 7, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Saboda gubar bakin shi. Lalataccen malami in ya feso guba, wallahi ba 7 ba, sai kun wanke sau 70 ba a fita daga bala'in da ake ciki ba, saboda ya feso guba. Haka bakin jaki yake. Yanzu akuya in ta je ta maka banna a gona, ka yi shuka, sai ta zo ta ci shuka ta gutsura ta wuce, to sauran zai sake tsirowa. Zai sake me? Zai ƙara tsirowa ya tashi. In tinkiya ce ta gutsura ta wuce, zai tsiro. In saniya ce ta gutsuri shuka ta wuce, zai tsiro. Tsautsai ya hau kanka jaki ya shiga cikin gonaka. To duk wacce ya gutsura ta mutu, sai dai a shuka wata, wannan dai ba za ta tashi ba. Wannan shine bala'i, wannan shine bala'i malami idan ya lalace. Allah ka tsare mana malamanmu na sunna. Allah ka tsare mana malamanmu na sunna. Allah ka ƙara kare mana darajarsu. Allah ka ci gaba da ɗora su akan daidai. Allah kar ka bar su ɗora su hau kan kuskure. Ya Allah muna roƙonka kar ka ba shaiɗan rabo a cikin ayyukansu na alkhairi. To shine nan gurin ya ce Kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina faqasisil qasasa la'allahum yatafakkaruna. Sa'a masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina.
مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ya ce sa'a masalan liqaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Tir da misalin mutanen da suka kareta da ayoyin, inji Allah. Ba kowa suka zalunta ba, ba su zalunci Allah ba. Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimuna. Kawunan su ne suka kasance suna zalunta, inji Allah madaukin sarki. Amma idan kuka lura, me ya jawo lalacewar malamin da aka ambata? Biye wa duniya, akhlada ila al-ard. Duk malami sai ya miƙa wa duniya, to sai ta saukar da shi cikin halaka. Duk malamin da ya shiga motar kwaɗai, to za ta sauke shi ne a tashar wulakanci. Shi yasa malami na addini dole ya riƙe mutuncinsa a matsayinsa na malami na me? Na addini. Kuma kare ya zarme wannan duniyar. Ba laifi ne ji daɗi ba, ba laifi ne gina gida mai kyau ba, ba laifi ne shiga mota mai kyau ba, ba laifi ne ya sa riga mai kyau ba, ba laifi ne ya yi kyakkyawar amarya ba, ba laifi ne ya sha miya mai ɗan karen daɗi ba, ba laifi ba ne. Amma ya zama ba ta hanyar haramun, ta hanyar da ta saba wa shari'a ya samu ba. Ya zama ya samu ta wace hanya? Ta hanyar halal, kuma ta hanyar mutunci. Tana ake buƙata ya samu. Amma in ya samu ta, yo ai dama dan su aka yi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
To gaya mana.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل يعلمون.
Allah ya ce qul, ka fada musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi. Wa ya haramta kawa ta Ubangiji wacce ya fitarwa bayinsa? Wa ya haramta? Tambaya daga Allah. Wa ya ce muku laifi ne musulmi ko mai imani ko malami ya sa riga mai kyau, ko ya shiga mota mai kyau, ko ya gina gida mai kyau? Wa ya faɗa muku cewa laifi ne? Wa ya haramta? Allah yana tambayar mutanen duniya. Man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq. Daɗaɗan abubuwa, abinci mai daɗi, mangwaro wanda ya nuna, lemo mai zaƙi, inabi mai zaƙi, apple mai zaƙi, mai zaƙi. Wa ya faɗa muku? Da ba a ƙasar nan wai mace ma sai an ga wata gurgo gurgo haka tana tafiya tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce, Allah ya isa. Wa ya gaya muku Allah ya haramta? Ku duba cikin wani littafi, Kitabul Ilm, malami ya kawo wata hadisa ta Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani wato babban bijimin malamin hadisi na duniya. Duk malaman hadisi idan aka ce qala al-hafiz sai aka tsaya, to Ibn Hajar al-Asqalani ne. Idan ba shi ba ne sai an faɗi sunan malamin, a ce Hafiz Ibn Rajab, Hafiz Ibn Kasir, Hafiz Abu Zur'a, duk wannan huffas na hadisi. In aka ce Hafiz to sai an faɗi sunan, amma aka ce qala al-hafiz, Hafiz ya ce, full stop, to duk duniya shi kadai ne. Shi ya Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, ga ƙaramin littafin sa Bulugul Maram shi ya rubuta, da manya-manyan littattafai na musulunci. Sanda yake alkali a Masar, idan zai je kotu, motar da tafi kowace tsada ita yake shiga.
Mota fi kowace tsada shine keken doki, a ɗora masa amalanke, a sa kujera a kai. Ba ka hau dokin kawai ba, a samu doki guda biyu a ɗaura musu amalanke, a ɗaura maka karaga da haudaji, a sa ma kujera. Ita ce motar da sai sarakuna ke hawa, irin ta Ibn Hajar al-Asqalani yake hawa. Zai sa riga mai kyau, ya sa alkyabba. Amma kun san me yake faruwa? Ta inda yake wucewa akwai wani Bayahude dan black market, Zayyat dan black market. Ko a Najeriya duk duk za ka gan shi in ba ya koma gida ya shirya ba, inda yana bakin aiki. To ta gaban sa yake wucewa. Ashe wannan Bayahude haushi yake ji. Ranar Ibn Hajar zai wuce sai ya dakatar da shi. Da za a wuce ce ku dakata, aka dakata, sai ga Bayahude ya zo. Ya ce kai ba malamin Allah ba ne. Almajirai za su taso ce aku bashi mu saurare shi. Me yasa ka ce ni ba malamin Allah ba ne? Ya ce to sai dai annabin ku ne ya ƙarya. Ya ce annabin mu ba zai ƙarya ba. Ya ce to annabin ku ya ce a duniya sujudul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne, aljannar kafiri ne. To yanzu ni ka ce kafiri ne, amma ga ni dukun dukun da ƙyar nake karyawa, ban da kokobo, ina gidan haya. Kai ka ce kai mutumin kirki ne, kai ne na ƙwarai, kai ne mumini. Kalli rigarka, ka sha gara, ka yi bulbul, kana hawa abun hawan da ya fi kowanne tsada, ka ce kai malamin Allah ne. Sai Ibn Hajar ya ce masa dakata, baka fahimci hadisin ba ne. Ya ce mai hadisi yake nufi? Ya ce kaga duk daɗin da nake ji? Ya ce eh. Ya ce an kwatanta da abin da Allah zai ban a aljanna, to yanzu wahala nake sha, kama a wuta nake. Ya ce kaga karan duba ƙauye da kake sha ɗinan da ƙarke ke karyawa, kai duku duku? Ya ce eh. Ya ce idan aka kwashe ka aka kai ka jahannama aka danna ka, za ka gane cewa yanzu a aljanna kake, lokacin jin daɗin ka kenan. Ya ce to ma'ana hadisin kenan. Ya ce mu ƙara gaba. Daga nan suka kama hanya suka wuce. Allah ka gafarta mana. Muna maraba da manyan baki da suka kawo mana ziyara a yau. Akwai Honorable Ahmad Aliyu Wadada, sarkin yaƙin Keffi. Honorable, Allah ya ƙara ɗaukaka. Akwai Alhaji Mu'azu Jaji Sambo, Honorable Minister of State, Works and Housing. Honorable Minister, muna godiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Lokacin da muke ƙoƙarin za a buɗe masallaci, kai yayi zafi, mun rasa inda za a shiga. Da Allah ya taimake mu sai ga Honorable Minister ya kewayo. Muna fama da ya za a samu janareto, ya za a yi ai kaza, ya za a yi kaza. Kun kura mun ido. Allah ya saka da alkhairi, an buge aiki. Sannan akwai Sanato Ali Ndume, Allah ya ƙara masa albarka. Wannan bawan Allah, gwagwarmayar da yake yi saboda al'umma da musulunci da musulmai da ma al'umma, har wanda bai sallah ma ya dan ci moriya inda ya talaka ne yana cikin halin kakanika yi. Yadda matsalolin gabas, abin nan, gabas maso arewa ta Najeriya suka dame shi, gwagwarmaya da ya ta yi, ya za a yi a ga cewa da ƙarfin Allah da taimakon gwamnati an samu, sannan da taimakon gwamnati an samu kawo ƙarshen Boko Haram a wayannan jihohi na gabar. Sai dai mai addu'a mu ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara masa ƙwazo, Allah ya ƙara tsawon kwana. Da wayannan kalmomi nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.